Akwai wani abu da nake ji na ta yawo kwanan nan na kasan mutane ba sa son zaman lafiya sai an tada zaune tsaye, ko? Da za a dinga daurewa dai, a dinga yin haƙuri, a cigaba da ilmantarwa, ya fi zaman lafiya maimakon a ta tsayawa radda-radda, wani ya yi raddi, wani ya yi raddi. To sai ga wasu maganan ma da ba su cancanta a ce za a yi masa raddin ba, su ma an ɗauko su za a yi masa raddi. Akwai magana da profesa ya faɗa kan maganar sauke Qur'ani da malaminsa ya cikin rabin awa, ko? To ni sai na ta mamaki. Dama shi sauke Qur'ani a cikin rabin awa, wato musamman daga wajen wa aka ji, ko? Tun daga kansa ya faɗa yake cewa kalamu lauliya ilastu afhamu la'annani ana ana wa hum humu. Kaga magana ce ta waliyai, ko? Shi ko waliyi yana da karama, wa asbitan lil awliyal karama faman nafa fan bizan kalama. Ana tabbatar da karama ga waliyan Allah, wanda ya kore karama to nan jefa da zancensa ake yi. Ta ai ba abin mamaki ba ne ba. Ni sai na gama wannan bai kai a ce za a yi ja in ja da shi ba. An gane? Babu shakka Nawawi, Allah ya kare da gare shi, a cikin littafinsa At-Tibyan fi Adabi Hamalatul Qur'an ya ka kawo nau'i nau'i na abin da salaf marigaya suka dinga haddace sauƙi alqur'ani. Ya kawo akwai masu sauƙi Qur'ani a cikin wata, wasu a cikin sati, ko wasu a cikin wata sau biyu, wani a cikin sati, wani a kwana uku, wani a kwana ɗaya, wani a cikin raka ɗaya. Raka ɗaya an samu daga salaf da yawan gaske sun sauke alqur'ani a cikin raka guda, wasu kuma a cikin wuturi, ko wasu kuma a kwana tsakanin rana da wuni suna sauka ƙur'ani sau takwas, wasu kuma sun sauke alƙur'ani tsakanin magariba da isha, wasu sun sauke alƙur'ani tsakanin sallar azahar zuwa al'asar. To abin sai ka sha mamakin idan an faɗi irin wannan, musamman in an ce ba irin namu ba ne, irin na wasu ne wanda Allah ya zaɓa, kai ba ka da rikici a kai, kai ma saka ta roƙon Allah, Allah ya kai ka wannan matsayin, da shi ke nasa zama lafiya. To abin da yasa ni nake so ba wai raddi zan ba, a ni zan kawo wani abu da ya wuce wannan ne. Sauke alƙur'ani a cikin rabin awa, a wannan ɗabi'i a cikin zamanin nan za a iya samun wanda za su yi wannan abin fiye da haka, amma a baya an samu wanda sun wuce wannan lissafin. In an ce wilaya ko an ce abin ya faru daga wajen waliyin Allah, to haka saɓani. A babban malamin nan wato Abdulwahab Sha'rani yana ba da labarin ya shiga wani masallaci, wani malami yana karatun, ya shiga sallah tare da shi, suka kabbar sallah, ya fara kenan ya karanta Fatiha. Kafin wannan malamin ya karanta Fatiha, shi Sha'rani ya karanta Fatiha, ya karanta Bakara mai aya 286, ya karanta Ali Imrana mai aya 200, ya karanta Suratul Nisa'i mai aya 174, ya karanta Suratul Ma'ida mai aya 144. Malamin shi kuma ina Fatiha kafin ya shiga sura. Sai kan an ce karama, wannan wani abu ne da Allah ke ba wa wasu. Kai ma imalu fa sayallahu amalakum rasuluhu, saka kai aiki kai ma, ba wai kawai ka zo sun yi ka dinga musu ba. In an ce duk abin da wani yayi mai karama zaka iya yi, to ai zama ba karama ba kenan. Sai ka kyala masu abun su yi abun su. To wannan misalin da na bawa na Sha'arani, akwai wanda ya wuce haka. An gane ko? Kandahlawi mai sharhin Aujizul Masaliki, an gane sharhin Muwatta Malik, wannan babban malamin Kandahlawi, a juz'i na huɗu wannan littafin ya kawo a cikin Tahzibul Qur'an. A cikin wadda akwai babu ko alƙali Malik yayi babun fi Tahzibul Qur'an, hizbi hizbi na Qur'ani. Yace akwai malamin da ya zo yana karanta Alqur'ani daga bakin Hajar al-Aswad. Kowa ya san yadda Ka'aba take ko murabba'a ce. Kuma daga tsakanin Hajar al-Aswad zuwa ƙofar ɗakin Allah a ya tafiya ce kaɗan ko? Ka je ka zago ya fi nisa, ko ba haka ba ne ba? To daga bakin Hajar al-Aswad zuwa bakin Ka'aba akwai wanda ya karanta Alƙur'ani kuma ana jin karatunsa. Daga bakin Hajar al-Aswad zuwa bakin Ka'aba harfan harfan kuma ana ji. To karama ce. Wanda bai da karama ba sai je shiga matsala. Kullum ya targima da mutane cewa ya za a ce an yi kaza. Kai dai baka iya ba, tsaya inda kake. Shikenan. To akwai wanda ya fi wannan kuma jama'a. A cikin dai wannan littafi An gane ko? Akwai ruwaya da aka samu daga Abu Madiyana cewa ya sauke Alƙur'ani a tsakanin dare da rana sau 70,000. To kaga wannan sai muga kuma inkari, sai muga kuma rigima. Kai yadda kawai wa asbitan lil awliya karama fa man nafa fan bizan kalama, karama ce da ba za ka iya ba, zauna iya inda za ka iya, shikenan. To irin wayannan abubuwan suna nan da yawa, kuma idan irin wayannan abubuwan baka iya kula da su ba, to akwai al'amuran da zaka sha mamaki a cikinsu, domin ɗayi ne Allah yake yi, naɗe wani lokaci ne cikin wani lokaci, a naɗe komai cikin al'amura. Yanzu misali Ibn Baz, Allah ya masa rahama, yana faɗa da ya kalli littafin Ibn Asakir. An gane? Domin shi wani malami yana cewa shi karamomin malaman nan da ake faɗa, ya ce wallahi karamomin masu rubuce-rubucen nan kada ya isa a kyala ma karamomi gaba ɗaya, a kawai wani lokaci suka samu suka rubuta littafi. Yanzu duba Ibn Abdul Barr at-Tamhid da Istizkar, juz'i sama da guda 50 akan Muwatta Malik. Ita karama ce ta zaman ma'a rubutun. To shi Ibn Baz yana ba da labarin Ibn Asakira. Kun san Ibn Asakira da littafi mai suna Tarihu Dimashq ko? Juz'i 80 ne. Ibn Baz da ya tsaya ya kalli littafin nan, ya ga girman kowane juz'i, ya ga adadinsa, sai ce kai, ice ni dai ina zaton Ibn Asakira tun ina yaro ya fara rubutun nan har ya girma. To me hana shi Ibn Baz ya fara rubutun tun yana yaro shi ma? To dan a gane me shi ya ga abin da ba zai iya ba, karama kenan. Ina fatan gane, karama kenan. In ba haka ba, ta za ya gano yadda karama take. To irin wayannan suna nan da yawa, karamomi ne da Allah ya ajiye, in ba za ka iya ba shikenan ba kai. Amma Allah ya yi abubuwa da yawa, kuma irin ta aka yi wa Annabi sallallahu alaihi, ita manzon Allah ba karama sunanta, ita mu'jiza sunanta. Lokacin da aka yi mi'raji da Isra'ila, manzon Allah me aka yi? Tafiya ce fa a cikin wani ɗan lokaci, ɗan lokacin da malamai suna kaddara cewa har manzon Allah ya je Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis ya tafi zuwa sama ta ɗaya, ta biyu, har ta bakwai, har aka wuce ta, aka je Sidratul Muntaha, aka wuce ta, ana ji ko? Aka dawo ta dalli kenan har zuwa inda ake, inda manzon Allah ya tashi. Ai shimfiɗa ka idan ka kwanta bacci, jikinka ya haɗa shimfiɗa, in ka ɗaga ta ina yin ɗumi gurin ko? To ɗumin gurin manzon Allah bai bushe bai dawo. Ɗumin jikin manzon Allah bai bushe ba, annabi ya dawo. Aka yi wannan tafiyar shekarar dubun nan da shi. Kuma shi kenan sai ka zauna ka ce a kai saboda hankalinka ba zai ɗauki wannan ba, da kai ake magana akar makalla? Ba kai ake ba. An yi irin wannan, wani malami Shehu Tijjani ya ba da labari, to amma ba kyala ma Shehu Tijjani dan za su ce ba sai da shi ba. Akwai wani malami da ya littafi mai suna Alkawakibu Zahira fi ijtima'il awliya ya qazatan bisa yadda duniya wal akhirah. Wannan malamin shekara ta 800 da wani abu ya rasu. Shehu Tijjani sai 1150 aka haife shi, shi ko wannan shekara ta 800 da wani abu aka ya rasu. To a cikin wannan littafi wannan malami yana ba da labari, wani bawan Allah ne, ana zaune ana karatu da shi a suru, sai ce da ɗaliban ina zuwa, sai ya shiga gida. Yana shiga gida sai ya ɗauki buta ya shiga ban ɗaki. Ina shiga ban ɗaki kawai sai aka ɗauke shi daga garin, sai aka kai shi wata ƙasa wadda bai ma san yaran garin ba. Sai da ya yi shekaru yana koyi yaran garin. Bayan ya koyi yaran garin, ya fita ya dinga ɗan neman abinci, har ya samu ɗan abin da zai samu, ya yi aure, ya hayayyafi 'ya'ya. Bayan ya hayayyafa, ran nan ya shiga ban ɗaki a can ƙasar, kawai sai gan shi a tsohon ban ɗakin garinsu da butan nan da ya shigo zai kama ruwa. Ya fita, ina fita ya ga iyalan suna nan, suka ce ita bai kun gana da ko? Suka ce a yanzu yanzu nan muka shiga. Wanda kiran bi ayyamin lahi kenan. Suka ce a yanzu nan ka shiga. Yi mamaki, ya fita soro, ya je ga ɗalibansa ba wanda ya tashi. Ice musu kun gana da suka ce wallahi akar maka Allah ai baka jima ba, yanzu yanzu nan ka shiga. To sai gashi ƙarshe da aka tashi sai da aka je daga Iskandariya aka tafi can ƙasar da aka je aka sai da abin labarin sai da kai har wajen sarkin ƙasar Iskandariya, Masar, a Masar aka yi wannan abu. Sai da aka je aka ɗebo wa'ancan 'ya'yan nasa, Aka zo aka dawo da su. To wannan fa a duniyar ma aka yi ta, ba a wani guri ba. To al'amura ne idan ba ɓangaren ka ba, to ka ƙyale wa Allah. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Kuma dai akwai shi. An gane ko? Yau wasu haka musamman dai akan abin da ya shafi irin wannan, sai na ga ba abu ne na rikici ba. Kawai dai ya kamata mutane su dinga bincike yadda ya kamata kafin su inkarin kan al'amura. Allah ya samu dace. Alhamdulillah.